Faranshi sojojinta ne muka ce su tai, kuma har yanzu da saura. Ɗaya kenan. Na biyu, kar su mance da wani harshe muke karatunmu na lakwal boko, da wani harshe ne muke. Wa yake mu kuɗi? Kuɗi wa yake mu? Yau biza in zaka tafi ƙasashen Europe baka samun biza saboda mu an rihe ofishin jakadanci na Faranshi. Ai akwai masu zuwa likita Ingila da sauransu da kuma masu zuwa karatu. To yanzu ka tafi ƙasashen da suke hulɗa da wanda suke cikin ƙungiyar Turai, Europe, ina zaka je amma biza? Na ɗaya kenan. Na biyu, karatu da muke na boko, da wani yare ne muke shi? Da yaren Faranshi ne muke. Rabin magungunan mu na likita wanda muke amfani da su, daga ina suke zawa? Daga ƙasashen Turai innan suke zawa. Kalan mutane su so su nuna cewar a'a, su yanzu lokaci ne yayi na a musu abin da suke so, ko kuma a dole sun yi abin da suke so, ko kuma a'a, su hudo da cewa mun kori Faranshi. A'a, mun kori sojojin Faranshi, su ma sun fara tahiya, ba su tahi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, magana koran Faranshi har yanzu da saura, kuma ba wannan sojojin ba ne fa za su kare koran Faranshi, su ma fara ne suka yi. Akwai aiki a baya, kuɗaɗenmu su suke mu. Nan ma ba ƙaramin shari ba ne nan wurin, nan ma sai an yi wani aiki sabo. Na uku, abin da za mu nuna cewar lalle lalle babban farin ciki da za mu yi, wani tsari za mu hudo da mu da Mali da Burkina, in ma hulɗar kasuwa ce, in ma kuɗin ne, in ma menene, mu buga ya zamanto da mu da su mu yi aiki da yawan mu a nan, mu buga kuɗin mu, shine muke iya yin wani ƙarhi wanda yake zai kawo mu sauƙi. In ka ɗauki Rwanda, Rwanda lokacin da ta fito daga yaƙin basasa, akan sun raba gari da Faranshi, yau babu harshen Faranshi a Rwanda. Amma shekara nawa aka ɗauka? Amma yanzu sai ake kwatawa wai an ƙare da Faranshi. An ƙare da Faranshi daga ina? Sojojin Faranshi ne a kura, ba mu kori Faranshi ba, saboda akwai abubuwan ta da dama wanda yau in ta tsaida su, to sai zai min matsala. Ɗauki misali wannan wutai, ai da haɗa bakin Faranshi da shi tsohon shugaban ƙasar da aka ma juyin mulki, su suka haɗa baki aka cire mu wuta. Yau muna da wutan mu? Ban mu da wuta. Uranium in Faranshi take kwasa tana yin santarar na wuta tana saida mu, ban mu da wutai. Muna da wannan a cikin tahiyar da muke, likita ɗaya mutum nawa ne akan likita guda? To gaskiya ne, daga cikin irin abubuwan da su sojoji suka sa a gaba da kuma abin da 'yan ƙasa suke jira, an fara. To amma a nan wurin dole sai an yi jan hankali a cikin al'amarin yadda yake tahiya na ƙasar gaba ɗaya. Wato wannan hukuma ta shari'a wadda aka rantsar a jiya, lokacin da aka gabatar da ita, kafin a rantsar da ita, akwai maganganu iri-iri sun rinka biyowa baya da zargi da wasu abubuwa wanda yake ba lokacinsu ba ne. Sannan wurin rantsar da su, shi shugaban ƙasa da kanshi ke kira su ya gaya musu irin ayyukan da yake gabansu, kuma can daga share guda akwai Alƙur'ani da suke zuwa suna taɓawa. To nike ganin a matsayin musulmi wanda yake musulmi, radda aka ce diya da kake zargin mutum, diya da baka yarda da mutum ba, diya da kake shakku na wani abu cikin al'amari na tahiya na tsarin rayuwa wannan ta duniya, radda mutum ya je dafa Alƙur'ani, to daga nan wurin zance ya ƙare. Sai ka komo kai a matsayinka na musulmi, in har ka yi imani da Allah, ka yi imani da wani Alƙur'ani, sai ka komo share ɗaya ka ga me Allah zai yi. Saboda abin da nake kallo a nan wurin, a lokacin da aka ce za a kama ƙasar nan hari, gaba ɗaya ƙasar gaba ɗaya abin da aka tunkara da gaugawa kira aka yi da cewa a yi addu'a. Shi kuma addu'a na Alƙur'ani ne ake karantawa. Kuma yau aka waye gari duk ɗan Nijar daga cikin kashi 10, kashi 9.5 ya yarda da cewa wannan addu'a ta yi amfani. To tunda an yarda da cewa in matsala ta zo ko kuma an tunkaro wani abu wanda yake zai kawo matsala, ana gaugawa a tahi da gaugawa a ce a maza maza malamai da sarakuna da duk wata al'umma maza maza a yi addu'a. To nike ganin nan an yarda da Alƙur'ani. To yadda in an yarda da Alƙur'ani cewa lalle lalle karanta shi yana maganin masifa, karanta shi yana maganin bala'i, karanta shi yana ka alheri. To kenan da kake tunanin mutum ko kuma kake zargin mutum ko ɗan garin su wane ne ko kuma ɗan uwan wane ne ko kuma a'a zai aiki dan wani, sai zo ya dawo Alƙur'ani cewa zai aiki saboda Allah. To ga a nan wurin me ya kamata kai ka yi?
Saboda Allah da Annabi, a hudda sa rai, a hudda wani tunani, ko kuma a hudda matsala ta tsakaninka da mutum. A yi hattara, a yi hattara, tunda duk abun aka ce akwai Alƙur'ani, mutum ya yi Alƙur'ani, ko da wani abu ne ya ɗauka ya yi Ƙur'ani ya ce bai ɗauka, bara mai abin aiki.
Waɗanda kaga hatta waɗanda su ma ba musulmai ba an su rantse da littafin da suka yi imani.
Su ma waɗanda ba musulmi ba sun rantse da wannan Bible ɗin, kuma sun yi imani da shi. Su ma an ka rantse da Bible, Kirista sun bar zancen, sun barka da kai da rantsuwar da kai. To ai kaga sai har yanzu zaman da ake, akwai waɗanda suke kwatanta cewar a'a, wannan hukuma ta shari'a wadda aka sa ita za ta kawo ma bijirewa waɗansu mutane, ko kuma wasu suna kiraye-kirayen cewar a'a, al'umma ta huto, kar ta yarda. To kar ta yarda da me? Kar ta yarda da Alƙur'ani da suka rantse? Ko kuma dole dole sai an bi son zuciya, ko kuma a dole sai in mutum yana da matsala da mutum zai amfani da wannan lokacin ya ce sai ya daidaita matsalar shi? Kaga nan wurin mutane ya kamata malamai su shigo cikin wannan tsarin, su ma mutane huɗuba da jan hankali cewa Alƙur'ani ba kayan wasa ba ne. Shi kanshi annabin da aka bashi Ƙur'ani, ni ba malami ba ne, Allah ya ce zai kare kayan shi. Kuma mun zo mun gwada cewa mun yarda da shi, tunda da ake neman a dirmiya mu cikin masifa, a watsa mu ƙasa gabaki ɗaya, dukkan ƙasar nan, har malamai na ƙasashen waje roƙo Allah suka rinka yi na cewar a roƙi Allah wannan manufa mara kyau da ake neman a kawo mu bala'i a cikin ƙasar mu, a roƙi Allah, Ubangiji Allah kare mu. Kuma cikin roƙon Allah nan Qur'ani ne aka karanta. To shine nake ganin mu yi hankali da cewar kar mu yi abin da za mu cinkunu Ubangijinmu, kar mu yi abin da Allah zai hushi da mu, kuma kar mutane su je su yi kuskure ko akan sun sani ko akan ba su sani ba. Wanda ya sani ya je ya tambaya. In ana zargin mutum ya yi Qur'ani, ya kamata a yi? Kafin mutum ya fito wata magana, ya je ya tambaya. Tunda an sa Qur'ani, to shikenan, an kawo babban kundi an gilma. To in har akwai wani abu da ka je ka tambaye malami ya gaya ma cewar in mutum ya yi Qur'ani bisa kan cewar bai yi ba abu ko kuma zai yi abu, menene hukuncin shi, me ya kamata kai ɗan adam kai ka mai? To nan wurin nake ganin in aka yi haka za a samu sauƙi. Kar mutane ya zamanto a sa san rai ko siyasa ko wani abu wanda ya shahi ko wani kabilanci ba. Nijar ba ta buƙatar wannan zancen a yanzu. Shine muke so nan mutane su gane, sannan su malamai su gaggauta jan hankalin mutane, tunda su kansu suna da tasiri kuma sun gwada suna da tasirin, tunda da bala'in ya zo su aka nuha, ai ba a nihi wannan masu rubuce-rubucen banzan ba, masu karance-karance wannan. Bayan ana zanga-zanga ta goyon baya, ai malaman su da kansu su aka ba dama cewar su yi addu'a. Kuma inda ake zuwa ana zanga-zanga ana kwana a tsayin, ai akwai malamai lokacin da suke hawa su yi wa'azi, su yi kira, su yi addu'o'i ko kuma kowa da haka. To yadda in matsala, mu a matsayin mu na musulmi, kashi 99 ƙasar mu musulmi ce, yadda muka san in matsala ta zo mu ni Allah, mu gayawa Allah, Allah kuma ya amsa. To wannan gayawa Allah da muke ho ba sunan mu ba ne, ba sunan kakannin mu ne muke sa, Qur'ani ne ake karanta. Don har mun yarda da Qur'an nan, to duk abin da za an ce an kawo Qur'ani an gilma, to kai haƙuri kula.
Waɗannan mambobi na hukumar ta da ke za ta yaƙi cin hanci da karɓar rashawa da COLDEFF, 'yan ƙasa sun fito ƙarara sun yi ta nuna rashin cancantar waɗansu daga cikin mambobinta, wanda a cikin ma shirin da ya gabata da muka yi mun taɓo cewa akwai kasawa ga waɗanda aka ba damar su tantance waɗanda za su kasance a cikin wannan hukumar. Kwatsam kuma shugaban ƙasar ya saurari koke-koken jama'a, amma aka sauya sunayen waɗansu da wasu. Ana iya cewa shugaban ƙasar da kuma sauran mambobi na hukumar na CNSP suna sauraron koke-koken jama'a kenan.
Mutum nawa aka sauya, Zakari?
Mutum takwas aka sauya cikinsu.
Da aka sa su da masu rubuce-rubuce da jarida da mu kanmu mun ce akwai wanda ba su dace ba. Yau an sake har mutum takwas. Ya ba da ƙarfi muka sa aka sake. Saurara suka kuma suka ga ya kamata a sake ɗin. Ko to ga nan ma ai sai alhamdulahi, nan wurin sai mu nuna cewar lalle lalle wannan sojoji ko ba komi a lokaci zuwa lokaci suna saurara koke-koke na mutane. Ko mutane kar su mance fa, mulki ne, juyin mulki ne wasu kai.
Ba zaɓen su aka yi.
Ba fa zaɓen su ba aka yi.
Ƙarfi suka zo.
Madalla. Kuma juyin mulkin nan fa da sojojin nan suka yi fa, inda ta kuskure ba su yi shi ba fa, yau in a tsare suke ba mai zuwa ya ce yana cikin wannan juyin mulkin. Jiya da kake son su baka zuwa ka ce kai ma kana cikin wannan ko juyin mulkin. In kuma ta kuskure Da yanzu kabarin su ne ake gwada, babu su, an halbe su, an kashe su kurin, sai dai zancen su ya wuce. Ba mai zuwa ya ce a sake su in za a halbe su, shi a halbe shi kambacin su, babu shi. Ko ba mai zuwa ya ce ya shiga cikin juyin mulkin. Wato sun zo dai sun yi juyin mulki, sun kira al'umma cewa su kama musu, su kama musu bisa kan rigima da suke so ya zamanto sojojin Horanshi sun bar mu kasan mu. Ina so nan mutane su gane. Sannan mutane waɗanda suke ganin a'a, ko in an yi wani abu, ko irin wannan wanda za a rantsa, wanda aka rantsar da su, su ma wanda za su yi bincike, su ma sun rantsa da Qur'anin ai, su ma sun dafa Qur'anin. To sai ka ce baka yarda ba, to baka yarda da mi ba? Zan komo baya, baka yarda da Qur'ani ba ko baka yarda da cewa a'a, magana Allah ce Qur'ani nan wurin? A hudda san rai, a hudda wani tunani wanda yake baya hudda mu. Abinda mutane suke kwatantawa a yanzu, wai an kori Horanshi, yanzu an kare da Horanshi, a cikin gida za mu komo mu ga menene ya kamata mu. Yaudara ce wannan, kama ana so a juya hankalin 'yan ƙasa. Horanshi ba Horanshi makura, sojojin Horanshi makura. Kuma sojojin Horanshi da makura daga cikin kashi uku, kashi ɗaya, kashi biyu da rabi suna nan ba su ta yi ba. A yanzu aka sauran fiye da kwana 40 a cikin alkawarin da suka ɗauka na tahiyar. A cikin wannan kwana 40 ɗin da ya rage suna iya yin komi. Ba ga su can a Kidal ba, da wannan MINUSMA ɗin da wannan sojojin na ƙasashen waje da sauransu da suka ba da wa'adi za su tahi. Ai 31 ga wannan watan wanda ya mutu ne aka yi wa'adin ko? Ai so suka yi a ƙara musu kwanuka. Mali ta ce musu in kuka ƙara minti 5 daga wannan wa'adin, duk wanda muka gani a cikin Kidal kawai ɗan ta'adda ne. Tunda ai shugaban ƙasa ya ce duk in Kidal duk su baro Kidal da wa'adin ya kusa. Suka ce musu in aka wuce 31 a minuit 00, in aka ɗora minti 1 kuna cikin wannan yankin, duk wanda muka gani ɗan ta'adda ne. Me yasa suka so a ƙara lokaci? Sun jiragen ruwa kusan guda biyu suka dankaro da makamai suke so su shigo da su, walau ta da wajen Côte d'Ivoire nan, a soko su, a sayo su dan su kama ma Kidal din, saboda sun san amsar Kidal masifa ce, amsar Kidal tonan asirin su ne. Ka gani? Yanzu da wanda suke cewa mun rabu da Horanshi, a komo yanzu kuma a fara zancen ko règlement des comptes ko kuma a ramo gayyar sauransu. Horanshi sojojinta ne muka ce su tai, kuma har yanzu da saura. Ɗaya kenan. Na biyu, kar su mance da wani harshe muke karatunmu na lakwal, boko, da wani harshe ne muke. Wa yake mu kuɗi? Kuɗi wa yake mu? Yau biza in zaka tafi ƙasashen Europe baka samun biza, saboda mu an rihe ofishin jakadanci na Faranshi. Ai akwai masu zuwa likita Ingila da sauransu da kuma masu zuwa karatu. To yanzu zaka tafi ƙasashen da suke hulɗa da wanda suke cikin ƙungiyar Turai, Europe, ina zaka je a ma biza? Na ɗaya kenan. Na biyu, karatu da muke na boko, da wani yare ne muke shi? Da yaren Faranshi ne muke. Rabin magungunan mu na likita wanda muke amfani da su, daga ina suke zawa? Daga ƙasashen Turai ɗin suke zawa. Kalan mutane su so su nuna cewar a'a, su yanzu lokaci ne yayi na a musu abin da suke so, ko kuma a dole sun yi abin da suke so, ko kuma a'a, su huddo da cewa mun kori Faranshi. A'a, mun kori sojojin Faranshi, su ma sun fara tahiya, ba su tahi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, magana koran Faranshi har yanzu da saura, kuma ba wannan sojojin ba ne fa za su kare koran Faranshi, su ma fara ne suka yi. Akwai aiki a baya, kuɗaɗenmu su suke mu. Nan ma ba ƙaramin shari ba ne nan wurin, nan ma sai an yi wani aiki sabo. Na uku, abin da za mu nuna cewar lalle lalle babban farin ciki da za mu yi, wani tsari za mu hudo da mu da Mali da Burkina. In ma hulɗar kasuwa ce, in ma kuɗin ne, in ma menene, mu buga ya zamanto da mu da su mu yi aiki da yawan mu a nan, mu buga kuɗin mu, shine muke iya yin wani ƙarhi wanda yake zai kawo mu sauƙi. In ka ɗauki Rwanda, Rwanda lokacin da ta fito daga yaƙin basasa, akan sun raba gari da Faranshi, yau babu harshen Faranshi a Rwanda. Amma shekara nawa aka ɗauka? Amma yanzu sai ake kwatawa wai an ƙare da Faranshi. An ƙare da Faranshi daga ina? Sojojin Faranshi ne aka kora, ba mu kori Faranshi ba. Saboda akwai abubuwan ta da dama wanda yau in ta tsaida su, to sai zai min matsala. Ɗauki misali wannan wutai. Ai da haɗa bakin Faranshi da shi tsohon shugaban ƙasar da aka ma juyin mulki, su suka haɗa baki aka cire mu wuta. Yau muna da wutan mu? Ban mu da wuta. Uranium ɗin Faranshi take kwasa tana yin santarar na wuta tana saida, mu ban mu da wutai. Muna da wannan? A cikin tahiyar da muke, likita ɗaya mutum nawa ne akan likita guda? Mutum nawa ne akan likita guda? Duka wannan tsari ne wanda yake ya kamata mutane su zamna a fara nazarin shi, ba zancen a'a an naɗa wani ɗan garin su wani ne, ko kuma an dan me aka ma wani kaza, ko kuma mai raba an yo an koma wani zance na mutum, an mance ƙasa a nan wurin. Wannan zancen mu ba za mu yarda ya tasiri ba. Ƙoƙari gare ka, Menene baka yarda da shi ba? Ƙasarka ta koma baya, ko kuma a wannan rigingimu da muka ɗauko da ƙasashen duniya, in muka ce za mu gama shi da rikici namu na cikin gida na tsakaninmu, abin ba zai mu kyau ba, Zakari.
Yanzu mu dawo ga, an lura a tun lokacin da aka yi juyin mulkin nan dai, waɗansu sun ɗauki wata ɗabi'a na su ce a kama wani shi ke da laihi, a kama wancan, a kama wace, a wance, a kama wancan. Anya ba ana wa kotu shishigi ne a game da aikin da za ta yi, ko kuma waɗannan hukumomin da aka sa na ita CoLDEF ɗin da kuma su kotun kolin, a riƙa matsa musu lamba na cewa dole sai an kama wani, sai an kama wancan?
Yawai ina zuwa, wani irin zance ne wannan? Magana kamawa da ake yi, ci ake Tchiani ya kama Isu ko? Ya za mu yarda a ba Tchiani ƙarhin iko na shari'a gaba ɗaya, shi ke kama, shi ke saki? Ya za mu yarda da wannan zancen?
Alhali shi ba alƙali ba.
Mutane, na ce ma, shi yasa na ce maka akwai wani abu da ake so a yi amfani da shi wanda yake ba haka nan ba ne. Sharon na Isra'ila, Isra'ila suka riƙa zanga-zanga za su wargaza Isra'ila saboda Sharon, wannan prime minister su zai ɗauko wani ɓangare na shari'a ya ɗora a bisa kanshi. Suka nuna ba su yarda ba. Ya za a yi a ɗauki ɓangaren shari'a gaba ɗaya, ƙarfin shari'a ba shugaban ƙasa, shi ke ɗarme mutum kuma shi ke sake shi? Wani irin zance ne wannan? Sannan wai da suke zancen a ɗarme Isu, a ɗarme, yoyi Isu mutum ne, maganar ƙasa ake. Isu bai ƙarfin doka ba. Shari'a ta neme shi ya ƙi zuwa. Sannan shi Tchiani tsohon shugaban ƙasa zai zama gobe. In yana iya cewa a kurin yau Isu zo ku kai min Isu kaso, yo shi zai zama shugaban ƙasa ai. Zai zama tsohon shugaban ƙasa. Wani in ya zo shi ma yana iya cewa kurin a'a ku kamo min Tchiani ku kai min shi kaso. Haka suke so ƙasar ta koma. Ko kuma a yanzu kawai Tchiani ya ce kurin duk gidan kasan da ke ƙasar nan a buɗe kowa ta shi. Yiwu ƙasa tana zamano haka nan? In aka ce haka za a yi, ƙasa ta zamano haka nan? Ƙasa ba ta zamano haka nan aka ce za a yi haka nan. To shi ne muke so a nan wurin shi kanshi wannan zance ya zamana ba zance ba ne wanda yake za a yarda da shi. Nan ma wani kuskure ne daban, wani haɗari ne wanda in mutane ba su gane ba, nan ma wani zance ne wanda an saki hanyar da abin da aka sa a gaba, kuma an komo ta manuwa daban.
Ma'ana gyaran da ake son a yi kuma za a wargaza shi kenan.
Yowai, yowai na ji. Isu ne yana ina? Yana nan cikin ƙasar nan. Yana nan cikin ƙasar nan. Ina wata kotu wadda ta kiraye shi ko kuma ta kai mai cewar a ga laihin da ka yi, zo kotu? Ina take? Haka kawai mutum sai ya huto kurin ya zo ya zamana kurin riƙa cewa ba su yarda ba sai an kama wani arhi, ko kuma abu mai yarda tun da ba a saki wani ba, wannan juyin mulki bai yi ba, ko kuma ba a ɗarme wani ba. Yo wace irin ƙasa ce? Ina za mu a haka? A masu faɗin in ka bincika akwai wani ɗan uwan shi yana kaso yanzu haka, bai zuwa ya ce a'a a saki ɗan uwan shi. Sannan yau da su Foumakoye su Kalla Moutari su waye dukansu gaba ɗayan su yau suna ina? Suna kaso. Yo wa ya huto ya ce a'a a kama su? Wane ne ya ce dole sai an kama su? Wane ne? Ina yake? Ko kuma wa yake da yancin yanzu ya ce dole sai an sake su? Ko juji ya saurare su ya kai su kaso. Shekaran jiya ko jiya ne an kawo su, an sake saurare su, an maida su. Yanzu in shari'a ta sake su shikenan sai a fito a yi zanga-zanga kuma a ce ba a yarda ba. In hal ana iya zanga-zanga shari'a ta ɗarme mutum, kenan in ta sako mutum hallo zanga-zanga za a yi hallo a ce ba a yarda ba ko? Nan wurin zance ne na shari'a. Abin da muke tunani a nan, da gidan kaso da gidan likita babu wanda ya wuce su. Ko ma ɗan gidan su wane ne kai, baka wuce wannan wurin ba. A bar nan shari'a ta yi aikinta. Masu shari'a an zo an haƙa su, an ba su Alƙur'ani su rantse. A sa musu ido da su da Alƙur'anin da suka yi da Allahn da ya Alƙur'anin. Ƙasanmu ba wannan zancen take so ba a yanzu. Kuma waɗanda suke nuna cewar a'a, wai an kori Horanshi, nan ma suna so kaman su kawo wata yaudara cikin al'umma talakawa, ya zamanto su a cikin kansu kawai shikenan mun kori Horanshi, rigima ta ƙare. Yanzu zance yake tsakaninmu da Horanshi. Yanzu ne babbar kokowa take tsakaninmu da Horanshi. Mun kori Horanshi, in ka yada hawainiya ka karanta ka ji haɗe ta. Tunaninmu wani irin kuɗi ne ya za a yi mu huta daga cikin wannan tsari nasu na wannan kuɗi da suke mu na tashin hankali, kuɗi na mulkin mallaka, kuɗi na damfara, kuɗi na cuta tukuna.
Sannan wannan harshen nasu da muke ta bunƙasawa da ilimin mu yau fiye shekara kusan 200 harshen su ne muke ki. Yaya ne za a yi? Wace hanya za a bi? Ina masana wanda za su huddo da gaugawa tsarin da za mu bi? Ba abu ne wanda za a fara yau a ƙare yau. Su ma sojin na wani aiki da suka fara, ba su ba za su yi da sashi. Mutun tsoron da muke ma, a kala aje ma wani ya zo ce ko zai lalata ma tahiyal ya koma karan na Turawa tukun. Nan duka yana daga cikin lissafin da za a riƙa yi, ba zancen ko a ɗarmewa ne ko kuma abu mai rawa sai an ɗarmewa ne. Yanzu ka duba wani abun bakin ciki, Zakari, yau da sassa ya hukurin wani ya kira na ya riƙa faɗa. Ka san waɗanda yake na menene? Wai Idi Massa ya ba da taimako na miliyan 30.
Cikin gidauniya.
E, cikin gidauniya. Don me aka amsa? Pa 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 pa, har suna nan suna ta rubuce rubuce, Idi Massa ya ba da miliyan 30, don me za a amsa? Su bu sayar da wannan tahiyar ba, wannan tahiyar akwai manakisa. To wani irin hankali ne wannan?
Ga shi Idi Massa ba dan Nijar ba ne?
Dan Nijar ne. Taimako gidauniya aka gidan hal 'yan Nijar na waje sun aiko.
ce aka yi kowa ya kawo, duk ƙasa, duk wanda ke
'Yan Nijar diaspora, wani laihi ya guda yi, amma ya bado taimakon. Na ce mishi, wane ni so ne ka ce min an kama Idi Massa ya ba da kuɗi an sake shi, kai kallon me za a yi? Ko kuma a kotu ta nemi Idi Massa ya ba da kuɗi ya fasa zuwa kotu. In ma laihi gare, a jira kotu aka kafa, kotun nan ta neme shi ya ki zuwa, ko kuma a kotun nan akwai waɗanda ta kira suka ki zuwa. Jiya aka mutanen kotun nan, jiya aka ba su Alkur'ani. Kar ku yadda za ku huzgi hankalin mutane kuma da kokowar wasu su yi su fasa. Kuma irin wannan maganganun da ake intoxication, ita gwamnati da kanta sai ta ɗauki hanyoyi da gaugawa wanda za a yi sauƙi a shiga cikin mutane a gwada musu wannan zancen ba haka nan ba ne. Tunda in aka yi haka an nuna cewar a wa'annan soji, har wasu suna kwatanta cewar a isu ma ne suke ma aiki, wasu suna kwatanta a juyin mulki ma isu ne su aka yi. Al'umma a hankali in abin ya shiga kansu, to kaga mutane koma za su rungumi hannunsu, ko kin yarda ta shiga tsakaninsu da sojojin, ko kuma su sojojin a kawo matsala su rabu biyu. To ita kuma wani ita ce dama ta ƙarshe tamu a Nijar. Yadda ƙasashen duniya suka yi ca suka goyi da bayan horon shi, ƙasashe ɗaya na cewa a wargaza mu ƙasa, yadda aka samu takunkumi wanda a ƙasar da ake yaƙi ma ana buɗe hanya inda ake sa abinci da magunguna, aka rihe mu. In muka mance da wannan zancen, muka komo zancen mutum, ko muka bi hankalin waɗansu suka ɗauki hankalin mutane, mutane suka saki wannan hanyar ta cewar lalle lalle muna da matsala da ƙasashen duniya, mu san yadda za mu yi, yadda za mu girka ƙasarmu, arzikinmu na ƙalƙashin ƙasa mu huddo shi. Wannan cuta da ake mu shekara da shekaru ana ta cewa mu ne baya, ya kamata yau shine ya kamata mu sa a gaba, ya za mu yi mu huta daga cikin wannan halin. Zakar, ga gwamnonin jihohi can suna san suna yawo cikin gunduma gunduma. A jiya akwai gunduma ɗaya wadda a cikinta akwai gariruwa 65 wanda ba su samu abinci ba. Damana ta kawo matsala. Akwai wani wuri akwai gunduma sama da, akwai ƙauyuka sama da 100 da wani abu wanda ba su yi abinci ba. Zakari, ga takunkumi an samu mu, ga ita wannan war ta kowa shari horon shi muna rigima da ita, kuma a zo a riƙa zancen a kama mutum, ko kuma a wane ya kamata bai kamata ya ba da taimako, ko kuma wannan abun wani ne yasa aka yi. To nan wurin mutane suna so mu je cikin al'amarin da muke bayan an ce Allah mu kawo shaku, shikenan Allah huta daga lamarin mu, shikenan ƙasar ta koma wani abu wanda yake bin mahwata. To amma wayannan mutane su sa kansu ba za su ci galaba ba.
Na bari mu je, tun da lokacin mu yana fara hararen mu, bari mu leƙa makwabciyar ƙasa Mali. A makon da ya gabata sojojin ƙasar sun yi nasara kuma sun ƙwace iko da waton garin Kidal, wanda tsawon shekaru kenan yake hannun 'yan ta'adda da 'yan tawaye, har ma suke sun kafa tuta ta kansu da gwamnati da komi. Nijar sun hito sun jinjina wa waton wannan nasarar da sojojin suka yi. Ana iya cewa wannan nasarar da waton ƙasar Mali ta samu na amshin iko da garin na Kidal nasara ce ga yankin Sahel gaba ɗaya da kuma su waɗannan ƙasashen uku da suka haɗu suka yi gungu na AES.
To kaga yanzu wannan kamata ta yi a ce duka gaba ɗaya an waye kan al'ummar ƙasa, an ma shirya biki da murna da jin daɗi bisa wannan abin da wannan galabar da ita kanta yau ta amso Kidal. Ai amsa Kidal ba Mali kaɗai ta ci galaba ba. Da mu da Mali da Burkina Faso mun ci galaba a amso Kidal.
Kuma ya amso Kidal, ina tabbatar maka wannan sojojin da suka zo bisa wannan mulki, ai Mali sun san abin da suke. Dan me Mali suka wuf lokacin da aka ce za a kawo mu hari, suka gamu da su da Burkina da gauga, suka ce in an taba mu an taba su, kuma sun kama mu, in aka bige mu su ma buga za su yi. Ai sun san muddin wannan sojojin da suka yi yunkurin cewa da mu da 'yan Nijar gaba ɗaya da aka yi yunkuri da aka ce horon shi ta tahi, wai Mali da Burkina sun yi mu jin daɗi ai, saboda sun imani muddin sojojin horon shi suna nan, horon shi tana nan, to babu yadda za su amshi wannan Kidal ɗin. Kuma muddin horon shi tana nan, ha abada 'yan ta'adda ba za su fasa yin ɓanna tsakanin Burkina da Malin ba, saboda ai horon shi daga nan da talabe kamar tana leƙa daga taga ne. Yau kore sojojin horon shi da muka ce su tattare kayan su, ai duka bisa shiga cikin abin da ya shahi kokowa da ta'addancin. Kayan su ma na yaƙin ai duka sun gangame su wuri guda. To wannan shi ya kawo yau aka amshi Kidal. Ita kuma Kidal ita ce zuciya, nan ne asusu na shari na Turawa, nan ne makaman na 'yan ta'adda da ta'addanci da duna barka sani, a nan ne ake shirya shi. Lokacin da aka zo za a tahi, lokacin da aka fara, lokacin da 'yan ta'adda suka zo da aka zabura, lokacin da Niger, Chad, ina ne aka yunkura za a amso Malin, ai an kusa zuwa Kidal ɗin, Hollande shugaban horon shi ya ce a dakata. Idris Deby ya ce to tunda abin ya zama sakarci, sojojin su koma gida. Dan me ba a zuwa Kidal? Dan sun san abin da ke Kidal. Zakari, tsakanin iyakanmu da Kidal da zone ɗin cikin wannan Saharai, yau wannan Turawan da suka rasa wannan zone ɗin, har ita America, har ita horon shi da duka Turai, ya amso Kidal ya zame musu kaman ruguje wasu ta zo. Duk wani Bature, duk wani Nasara wanda yake daga ɗan shekara 7 zuwa ɗan shekara 20, amsal Kidal ta zame mishi bala'i. Sun san ruguje wasu ce ta zo, lalacewa ta zo. Kuma amsar Kidal mun kan kanmu yana daga cikin babban wurin ciki wanda zamu zuru a ƙasar mu sha, saboda ƙarshen ta'addanci ya zo. Asusu ne na 'yan ta'adda aka wasa. Akwai makamai wani ce maka jirgin ruwa biyu suka ciko na cewar za su taimaka ma Kidal ɗin wannan. Yanzu manyan 'yan tawayen guda uku na Kidal ɗin, duk duniya ba wanda ya san inda suke. Turawan sun neme su a talho, sun neme su a Tura, sun rasa inda suke, sun mutu da ransu ba wanda ya sani. To amsa Kidal babban nasara ce. Yau sojojin nan namu da na Mali da na Burkina Faso, yau amso Kidal da suka yi kaman bunƙasa ƙarfin tattalin arzikinmu ne. Mutane ba su san me matsalar tsaro ba.
Amma abin mamaki, Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Afirka da Ƙungiyar ECOWAS, ɗaya daga cikinsu babu wanda ya hidda wata sanarwa don jinjina wa sojojin ƙasar ta
Wai ta ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya kumiya ce ta ji, ita tuɓe ta ne aka yi a kasuwa. Ita ma ƙungiya ce ta mutanen banza, ai ba ƙungiya ba ce wadda aka yi ta dan ita ma wani ɓangare take ma aiki, ita ma sai da wani ɓangare ne take ma aiki. Duka wannan ƙungiyoyin watan kumiyar su ne ya kama, kuma za su ci gaba da jin kumiya har abada. Ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya rabuwa za ta yi biyu. Da an yi Brit, wannan ƙasashen sun koma share ɗaya, sai an kirkiro Majalisar Ɗinkin Duniya wata da bawar za mu je mu shiga mu war wannan ta banza ta America tana aiki saboda duniya muka je aka hana mu magana. In saboda duniya aka yi, mu ba cikin duniya muke ba, ko daga lahira muka fito muka je mu yi magana aka hana mu mu yi magana. Ita ma America kasa mutanen banza ne su ma. Wancan ƙungiyar ta majalisar duniya ba ƙungiya an yi ta dan a hana yaƙi a duniya. Yau ga yaƙi yaƙi, ga yaƙi a Gaza, ga yaƙi a Ukraine, ƙasa 31 take taimaka ma Ukraine take yaƙi da Rasha. Me Majalisar Duniya ta yi? Ga Gaza can, Isra'ila tana nema ta wargaza Gaza, har cikin likita take shiga tana kashe mutane. Me ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya? Saboda America tana bayan Isra'ila. Ita ma ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta lalace. Shi shugaban ƙungiyar Majalisar Duniya afaran shi ta kama mai hau. Kamar wannan kotun ce ta da aka yi kudu lahe, ita ma ƙarya ce, an yi ta ne don ta riƙa tunzura mutane. Duka zancen ya lalace, sun lalace. An amshi Kidal, dole arzikinmu zai koma namu, babu wani wanda ya isi amshi Kidal. Ai ka san shari suka shari ne suka shirya, masana suka yi wai na yankin Sahara, wai masu ilimi wanda suka karanci Sahara, kuma muke da Sahara ko yo ai Rasha ma su ne ta yi ta kai su Alje ta aje suna Alje, su suke ba da wannan plan ɗin. Da kuma wannan juyin mulkin namu da aka yi, mu ma soja suka ce horan sojin horanci su ta yi su ba mu wuri, ƙarya ce, baki suka zo da ta'addanci ba.
Majalisar Ɗinkin Duniya da ita da banza da wahid da sai da yawo duka tarikicen banza ne. Huta za mu yi wannan burti ɗin koma za mu yi ɓangaren su China, su Rasha, su ne ƙasashe wa suka nuna mu cewar da gaske suke, sun zo ne su huddo mu arzikin mu, su zo mu yi gana mu gana su, ba cuta ba lulluɓi na banza. Da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da sai yawo duka sun zama tarikicen banza yau. Su kuma mutane masu tunanin a'a, su za su tilasa a kama wani ko a saki wani, su ma wani zancen su bar shi. In ba haka ba za mu ɗauke su tamka wannan ƙungiyoyin su ma da suke so su lalata mu ƙasa.
Mun gode, mun gode, Malam Sumaila. Masu kallon mu da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu na wannan makon da muka tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi nan cikin gida da kuma sauran ƙasashe makwabta. A madadin waɗanda suka dafa na gabatar da shirin, wannan shirin insha Allah za ku kalli maimacin sa a ranakun Asabar da Lahadi da misali ƙarfe 5:30 na yamma. Sannan kuma za ku tarar da shi a shafukanmu na sada zumunta, musamman ɓangaren Facebook da kuma YouTube. A madadin bakon namu na kowane mako, Malam Sumaila Ahmadu, da kuma abokan aikin da suka dafa na gabatar, sai kuma wani mako idan Allah kai mu, insha Allah za mu sake dawo da sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To yi kenan.